Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 45. Duk ranar duniya kanmu muke zargi akan duk wani hali da zaki tsinci kanki a ciki. Kanmu muke ɗaura laifi tare da lashe takobin nemo ki a duk inda kike a cikin duniyar nan. Matuƙar kina numfashi. Shi ma ya dasa aya a zantukansa, ya juya ya bi bayan ya Alhassan ransa a matuƙar ɓace, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, kamar wanda aka watsa masa barkono a cikin idanunsa. Sai na ji kaina ya yi dim kamar wacce aka ɗora gingime man dutse. Na so mu kokawa da numfashina da yake makale mana a ƙirjina, wanda na ji kamar an sanya taɓarya ne an tokare min ƙirjin. Jikina gaba ɗaya ya ɗauki rawa. Dole na tashi daga wajen saboda hanyar shiga da fita da mutane suke ta zirga-zirga a wajen ce. A hankali na soma tafiya bayan na ɗauki hanyar koma cikin ɗakin da na fito, yayin da zartukan yaya Alhassan suke yi mana amsa kowa a cikin kunnuwana, kamar a lokacin kalaman nasa suke ratsa tsakanin leɓɓansa suke fitowa a wannan lokacin. Ko da na isa ƙofar ɗakin, sai da na ɗan yi jim ina daidaita nutsuwata kafin na tura ƙofar ɗakin na shiga, baki na ɗauke da siririyar sallama da ta tsaya iyaka kan leɓena. Ba su amsa min ba, illa zuba mini idanu da suka yi kamar yau suka fara gani na. Na rusuna da kaina ƙasa saboda na rasa ƙarfin gwiwa da zan iya haɗa idanu da su. Jikina ya soma rawa, da hakan ya tirsasa mini durƙushe akan gwiwoyina ina wani kuka mai tsananin ƙarfi. Duk yadda na so ne magana bakina ya ƙi bani haɗin kai wajen lanƙwasa harshe na, balle har sautin magana ya fita ta yadda za su iya jin abin da nake furtawa. Gaba ɗayansu suka yi shiru, babu sautin da yake tashi a cikin ɗakin face sautin kukan da nake yi mai matuƙar cin rai. Na ɗau lokaci ina kukan kamar raina zai yi ban kwana da gangar jikina. Kafin can na jiyo amon murya ya Alhassan a kaurare, cikin tsare gida babu alamun wasa ko kaɗan a tattare da shi. Ki hanzarta ki sanar da mu hukuncin da kika yanke, don mu ma mu san inda dare ya mana. Sai da na ja dogon numfashi mai nisan zango kafin na samu zarafin raba tsakanin haƙwarana da suke manne da juna, kamar wanda aka sanya mayan ƙarfe a tsakaninsu. Cikin raunin da yake fitowa kai tsaye daga ƙasan zuciyata ba tare da wani shamaki ba, na ce don Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Na san na baƙanta zuciyoyinku. Ya ɗaga mana hannu alamar baya son jin wani abu daga gare ni. Ba wani dogon jawabi muke buƙatar ji daga gare ki ba Amatullah. Hukuncin da kika yanke kawai muke son mu ji. Shin kin zaɓi ki ci gaba da rayuwa a nan inda muka same ki? Ko kuma za ki haɗa kayanki mu koma gida gaban iyayenmu mu rayu cikin farin ciki da sanya albarkarsa a gare mu? Dan ki yanzu ba yarinya ba ce. Babu wanda zai miki dole balle har ya tursasa ki aiwatar da abin da ba ki ra'ayinsa. A kufule ya ƙare zancen cikin zafin rai kamar zuciyarsa za ta fito waje tsabar tafasa da take yi. Lamarin da ya ƙara azazzala ruhina, hawayen da nake suka ƙara ƙarfin gudu suna zuba daga cikin idanuna kamar bakin indararo. Na amince zan bi ku mu koma gida tare. Na yi furucin muryata a shaƙe, kamar kwaɗon da aka danna kansa a cikin ruwan zafi. Dosu biyun suka yi shiru kafin can ya Alhassan ya ce, kin ce kin amince da hakan a cikin ranki, ko kuwa dai kawai babu yadda kika iya ne? Don wallahi ba zan ɓoye miki ba, tun da na ga kin yi ƙoƙarin guje mana daga cikin asibitin nan na ji gwiwoyi na gaba ɗaya sun yi sanyi. Ba na son mu miki tilas, kuma daga baya a zo ana da na sani da cizon yatsa. Na zuƙe majina da kukan da ya zo mini kafin na samu damar cewa na amince wallahi. Na ƙare zancen cikin karyewar zuciya da rashin ƙwarin jiki. Kafin su ce wani abu aka turo ƙofar ɗakin aka shigo tare da yin sallama da tashin farko na gano muryar Zinariya ce. Dose da ta gaida su kafin ta tambaye ya mai jiki. Amir ne ya amsa ta da cewa da sauƙi. Do suka miƙe tsaye. Ya Alhassan yana faɗin bara na je wajen likitan ya ba mu sallama. Amir ya rufa masa baya suka fita tare suka bar ni daga ni sai Zinariya zaune a cikin ɗakin. Ita ta taimaka min na tashi na zauna daga durƙushen da na yi, na jingina bayana da jikin matashin da ta sanya mana a bayana don na ji daɗin zama. Na limshe idanuna yayin da wasu hawaye masu zafi suke fitowa daga cikin idanun da nake jin saukarsa akan fatar fuskata kamar saukan tafasasshen ɗanyen dalma. Ya jikin naki? Da sauƙi. Na amsa da shi ba tare da na iya buɗe idanuna na ganta ba. Wallahi gaba ɗaya mu mun tsorata da irin yanayin da kika shiga. Lokaci guda fa kika fita daga cikin hayyacinki. Babu wani wanda zai ganki a wani lokacin ya tsammanin za ki ƙara yin numfashi ko da na sakan ɗaya ne. Waɗannan mutanen da suke ikirarin cewar ‘yan uwanki ne su ne suka kawo ki asibiti tare da ni aka yi komai. Don jiya har sai dare kafin na bar asibitin nan. Don likitoci sun ce babu wanda zai kwana a wajenki. Waɗannan mutanen sun nuna miki ƙauna mai ƙarfi da ta amsa sunanta. A dai cikin wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta, da mutanen kirki suka yi ƙaranci, da wuya a samu masu kirki da tausayinsu. Dama kina da ‘yan uwa maza ne? Don a labarin da kika bani ni kin ce min ke ce ‘ya ɗaya tal a wajen iyayenki. Na farzar da iska mai zafi daga bakina kafin na soma bata amsoshin tambayoyinta.
Tabbas kam yadda suka ce su ɗin ‘'yan uwana ne, sai dai ba muharramai na ba ne. Mahaifiyarsa ce yayan mahaifina, uwa ɗaya uba ɗaya. Mai farin kayan shine yaya Alhassan wanda aka so haɗa ni aure da shi. Ɗayan kuma ƙaninsa ne Amir wanda yake bin bayansa. Idan baki manta ba su ma na baki labarin su. Cike da mamaki ta riƙe haɓa. Yanzu Amatullah wannan zan kaɗe ɗan saurayin kika ki aura? Shi kuwa me ya laifinsa? Ga shi da kyau, ga ƙira da kuma kwarjini. Daɗin daɗa ga kuma daɗin murya. Jinjina kai kawai ne ba tare da na ce da ita uffan ba, dan na lura da yanayinta ko da na ce wani abu ba lallai ba ne ta fahimta, balle ya ta fahimci halin da zuciyata take ciki. To yanzu me dalilin wannan zuwan da suka yi? Dan fa sai da aka ɗebi ‘'yan kallo a tsakaninsu da Hajiya Babba ta yi musu tijara mai wasali. Wannan ƙaramin har sai da ya fusata ainin. Dan har sai da ya ƙoƙarin kai mata mari, Aminu ya shiga cikin faɗa. Nan ta tada tijara wai sai an biya ta kuɗin hayar ɗakinta da kika zauna a cike kaf. Aminu ma ya bijiro da tashi buƙatar wai sai an biya shi kuɗin ɗawainiyar da ya da ke a lokutan baya. Take suka karɓi namba asusunsu suka tura musu kuɗin kafin Hajiya ta bari suka kawo ki asibitin nan. Ta kuma gindaya musu sharaɗin yadda suka fita da ke a cikin gidan nan. To su tabbatar da cewa kin fita kenan har abada. Ko kin dawo sai dai ki nemi wani masaukin, amma ba dai cikin gidanta ba. Cike da damuwa da take barazanar tarwatsa zuciyata, na kai hannu na dafe kaina da yake sara da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Hajiya ta yi haka? Babu wani dalili illa na bakin ciki da tsanar da ta yi miki tun farko, musamman da kika ƙi bin layin da ragowar 'yan matan suke bi. Ga ki da diri da kuma sura cip cip. Kin ga ko ai da kin ba da kai bori ya hau, ba ƙaramin harka za a buga da ke ba. Ai kuwa insha Allahu na bar cikin gidanta kenan har abada. Zinariya ta yi hanzarin tarar numfashi na. Ban gane kin bar gidanta ba har abada. Ina za ki koma kenan? Na kwashe da yadda muka da ya Alhassan na sanar da ita. Ina gama mata bayani kawai na ga ta fashe da kuka sosai. Lamarin da ni ma ya saka ni kuka. Muka rungume junanmu babu mai lallashin wani a cikinmu. Ni na fara yin ƙarfin halin tsagaita nawa kukan, na ɗago kanta ina share mata hawayen fuskarta tare da faɗin zan koma gida Zinariya. Allah ya yanke mini wannan zaman ƙasƙanci da wulaƙancin. Ke ma ina mai baki shawarar ki wa kanki karatun ta nutsu ki koma gida. Na tabbatar da cewa iyayenki za su amshe ki. Cikin muryar kukan da ya gama galabaita da ni ta ce da ni, Amatullah ba zai yiwu yanzu in koma gida ba. Idan kuma na yi yunƙurin haka, to ina mai tabbatar miki da cewa sai dai a koma da gawata. Saboda mun riga mun shiga cikin ƙungiya, kuma mun yarda za mu yi biyayya ga dukkanin dokoki da sharaɗoɗinta. Duk wanda ya ce zai fita, to ɗayan biyu ne, ko dai ya haukace, ko kuma ya bar cikin duniya gaba ɗaya. Ke ma da baki a cikin ƙungiya ina jiya miki abin da Hajiya Babba za ta iya yi a kanki, musamman yadda suka yi musayar yawu da ‘'yan uwanki. Gaba ɗaya jikina ya sanyi ƙalau, na kasa cewa komai, har sai da ta ci gaba da maganar. Ke dai Allah ya kaddara ba za ki saba masa ta hanyar keɓewa da wani ɗa namiji da ba halalinki ba. Kaddarar rayuwa a barikin ce kawai a kanki, amma babu kaddarar saba Ubangiji. Na taya ki murna da baki bari shedan yayi nasara a kanki ba. Haka nan baki taka rawa a lokacin da yake buga gangar shedancinsa ba. Za ki koma gidan iyayenki cikin aminci da kuma mutunci Amatullah. Ga wannan wayar ki tafi da ita. Idan kin nutsi ki ba ƴan uwanki su saurari abin da yake ciki, na san cewa za su fahimce ki. Tana gama magana ta riƙo hannuna ta danƙa mini wayar yayin da ta fashe da wani kuka da nima ya tursasa hawaye na kwaranya daga idanuna. Ban iya ce mata komai ba har zuwa lokacin da ya Alhassan suka dawo cikin ɗakin tare da likitan. Ya duba ni ya kuma tabbatar da cewa jikina ya yi sauƙi. Ya rubuta mana sallama tare da wasu magunguna da ya ce lallai a saye su, kuma na fara amfani da su da gaggawa. Haka muka fito har cikin haraba asibitin hannuna sakale da na Zinariya da ya Alhassan yake ta mata nasiha ta tuba, ta koma zuwa ga Allah da ya kasance gafurin rahim. Kanta kawai take gyaɗa masa, dan da ni da ita mun san akwai ɓoyayyen matsalar da bala'in da yake tattare da haka. Ko da muka zo rabuwa da ita haka na ji kamar raina zai bar ganga jikina. Haka muka sha kukanmu Amira dinga ba mu haƙuri, da kyar muka saki hannun juna. Haka muka rabu muka hau a daidaita muka nufi tasha. Muna isa muka shiga motar garinmu, ba mu yi mintuna 10 ba ta cika muka soma tafiya. Dan da muka soma tafiya ƙirjina ke bugawa har muka isa cikin garin. Ina fitowa daga mota na gabana ya faɗi da har sai da na ɗan rintsa idanuna. Muka tare a daidaita muka shiga. Na lura har zuwa wani lokacin ya Alhassan fushi yake da ni, hatta magana ma sama-sama yake min. Shi ma sai in ya zama dole. Muna isa ƙofar gidan a tasawa na ji wani zazzafan zazzaɓi ya lulluɓe ni. Gaba ɗaya wajen ya sauya min kamar wacce ta yi shekaru 10 cir da barin gida. Da kyar nake ɗaga ƙafata da nake jinta kamar ba a jikina ba. Ga wani jiri da yake kwasata da barazanar buga ni da ƙasa.
Haka muka ƙarasa cikin gidan, da Anti Zulaiha da ta fito daga banɗaki na fara tozali. Mamakin gani na yasa ta saki butar da ke hannunta ta faɗa a ƙasa. Ta matsake idanunta don tabbatar da cewa ni ɗin ce ko kuma dai gizo nake mata. Sai da ta tabbatar da cewa ni ce tsaye a gabanta kuma a zahiri ba mafarki ba. Kana ta kurma salati ta bi bayansa da hamdala tana faɗin, "Umma, Umma, fito ki ga, wallahi ga Amatullah ta dawo." Ta ƙare zance tana isowa inda nake ta rungume ni. Ni kan na kasa yin komai illa hawayen da suke ta zuba daga idanuna har zuwa lokacin da Umar da Anta Sawama suka fito. Wani haɗa ido da ita ta ja ta tsaya a waje guda, kawai ta kafe inda idanu ba tare da ta ce komai ba, haka nan ba ta ƙaraso inda nake ba. Na sa ƙarfina na banƙare Anti Zulaiha daga jikina, na isa ga Anti Sawama na durƙusa akan gwiwoyina. Sai dai na kasa cewa komai na tsawon mintuna, illa kukan da na ci gaba da yinsa da dukkanin ƙarfin da Ubangiji ya azurta ni da shi. Na ɓata wasu mintuna masu tsayin gaske ba tare da na iya cewa komai ba illa kukan da nake wanda har zuwa lokacin bai yanke daga idanuna ba. Haka nan babu wanda ya bani haƙuri balle kalmar lallashi. Anti Zulaiha ma kukan take yi wanda har ina jin sautinsa. Sai da na fusgo numfashina da ke makale a ƙirjina sannan na samu lasisin fesar da zantukan da suke kan harshena cikin raunin da kai tsaye ke fitowa daga ƙasan zuciyata.
Anti, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Na san da cewa na aikata muku ba daidai ba. Ina roƙon ku da ku yafe min dukkanin kurakuran da na aikata a gare ku. Ko hakan zai haifar mini da salama a cikin ruhina, har ya zama silar wanzuwa da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ƙirjina.
Shiru ba tare da ta ce da ni komai ba na tsawon wasu mintuna, har sai da na cire tsammanin za ta amsa min. Kafin na ji ta soma magana cikin rawar murya, wanda ya taimaka wajen fallasa sirrin da yake taskace a cikin tsokar zuciyarta na tarin damuwar da take ciki.
Amatullah, baki min laifin komai ba, kuma ba mu riƙe ki a cikin zuciyoyinmu ba.
Ta ƙare zancen hawa yana zubowa daga idanta, wanda hakan ya ƙara gigita ragowar nutsuwar da ta yi saura a cikin gaggar jikina. Na cire kai na kalle ta, na ga dai lalle hawayen take. Ban san sa'ilin da na ja jikina na riƙo kafafunta na rungume tare da jingina kaina a jikinsu ba.
Dan Allah anti, ki yi haƙuri ki sassauta mini wannan halin da nake ciki. Duba fa ki ga kuka kike yi saboda baƙin cikin da takaicin da na saki a ciki. Wallahi ba zan taɓa yafe wa kaina a dalilin halin da na jefa ku a ciki ba.
Da kyar na ƙare zancen saboda numfashina da yake sama da ƙasa. Ta sa hannu ta ɗago ni tsaye daga durƙushen da na yayin da take goge min ruwan ƙwallon da ya gama damalmala min fuska. Sai dai ita ma ta kasa magana. Sai da ta rintsa idanunta kafin ta iya furta, kamar yadda na sanar da ke ne tun farko. Da cikinmu nan babu wanda ya ƙullace ki a cikin ransa. Kullum fata da burin da muke kwana da shi muke tashi da shi a cikin zukatanmu shine Allah ya aminta da ke a duk inda kike a cikin faɗin duniyar nan. Kuma Allah ya karkato da hankalinki da tunaninki zuwa gida. Sai kuma gashi Allah maji roƙon bayansa ya amsa mana addu'o'inmu a lokacin da duk ba mu tsammani ba. Amatullah, yadda nake jin su Alhassan a cikin raina, kuma nake jin babu wani abu da za su aikata a gare ni wanda idan suka tuba suka yi nadama ba zan yafe musu ba. Haka nan ke ma babu abin da zaki wanda ba zan iya yafe miki shi ba. Saboda kamar ‘yata nake jinki.
Ta riƙo hannuna tana faɗin, mu je ciki. Daga haka ta ja hannuna muka shiga cikin falonta. Haka ta sa Anti Zulaiha ta tafasa min ruwan zafi ta kai mana ban ɗaki na je na yi wanka. Na iske suturuna a gyare kamar an san da dawowa ta cikin gidan. Ɗakin ko ina tsab da shi, babu alamar datti balle ƙazanta. Kayan sawa na kuwa har da waɗanda aka goge su sai tashin ƙamshi suke kamar mun haɗa iri da 'yan Maiduguri. Haka na durƙushe akan kayan na ci gaba da kuka kamar raina zai fita. Tabbas na so butulcewa rahama da ni'imar da Ubangiji ya lulluɓa a rayuwata, kamar da yadda ya Alhassan ya gaya min. Na ja dogon numfashi na fesar yayin da nake ƙara shaƙar ƙamshin da yake buɗaɗe cikin kayan. Ina tuno tarin ƙarni da ƙazantar da yake tattare da cikin ɗakin da na baro. Hatta ban ɗaki ɗaya muke amfani da shi duk yawan jama'a da suke rayuwa a cikin gidan. Maza da mata da ma baƙin da suke shige da fice. Kafin ka tsuguna ka sauke buƙatarka, wajibi ne sai ka kora ruwa. Sai da na ci kukana kamar babu gobe, kana na tashi na gabatar da sallah azahar da kuma la'asar. A nan inda na yi sallah na zauna na haɗa kaina da gwiwa yayin da na faɗa cikin cakwalkwalin tunani da yake barazanar tarwatsa ƙalbina. Jin da na yi an dafa kafaɗuna shi ya yi nasarar dawo da ni cikin hayyacina daga karatun wasiƙar jakin da na faɗa. Na cire kaina ina bin Anti Zulaiha da kallo har ta iso gabana ta zauna. Tana kallo na kamar mai son gano gaskiya da na haƙa rami na binne. Amatullah. Na'am, na amsa da shi cikin sanyin amo da hakan ya bata lasisin ci gaba da magana da take. Mun yi kuka rashin ki irin wanda baki ba zai iya furta ba. Mun yi baƙin cikin rashin kasancewarki a kusa da mu, musamman idan muka tuna amanarki da kawu ya ɗauka ya danƙa wa Umma.
Lokacin da rai yake ƙoƙarin sallama da gangar jikinsa. Babu inda ba mu neme ki ba, Amatullah. Sai dai tunaninmu bai taɓa ayyana mana cewa za ki iya zuwa ki rayuwa a cikin karuwai ba, har ma ki ɗabi'anta da irin rayuwar da suke yi. Kalamanta na ƙarshe suka raunana zuciyata tare da baƙanta mini rai. Take wani kuka mai matuƙar sauti ya tsinke min. Na kifa kaina akan cinyoyina ina ta faman rera kukan, jikina hawa ta rawa yake yi. Ga wani zafin da nake ji yana ratsa har cikin jijiya da ɓargona.
Wallahi anti, daidai da rana ɗaya ban taɓa aikata abin da kike zargina da shi ba. Ko karuwan da muka zauna da su cikin gida ɗaya za su ba da wannan shaida a kaina cewar ban taɓa keɓewa da wani ɗa namiji ba.
Ta ɗan yi jim kafin can ta ce, Amatullah, Amifa ya sanar da mu duk yadda aka yi da kuma irin dambarwar da aka yi da magajiyar gidan karuwan da kike zaune a ciki kafin har suka iya samun damar tahowa da ke. Babban bakin cikin mu ma shine a ranar da suka je neman ki baki kwana a cikin gidan ba, hasali ma a ɗakin hotel kika kwana. Cikin ƙarfin hali ta ƙare zancen saboda kukan da ita ma yake karyo mata. Kasa magana na illa jijjiga kaina da kawai nake yi yayin da zuciyata ta yi min nauyin gaske har na kasa samun damar harhaɗa kalaman da zan kare kaina da su. Haka muka ci gaba da kuka ni da ita har zuwa lokacin da Umar ya shigo ya ce wai mu fito mu ci abinci. Sai da ta taimaka mana kafin na iya miƙewa akan ƙafafuna muka fito falon. Muka iske kowa yana zaune. Da yaya Alhassan muka fara haɗa ido. Na ga ya wurga mana wani mugun kallo wanda ya hautsina kayan cikina. Muka zauna tare da Anta Zulaiha ta so mu zuba abincin ga kowa yayin da dukkan muka yi shiru, kowa da irin tunanin da yake saƙa a ruhinsa. Juya cokalin kawai nake a cikin abincin, dan ni kan bana tunanin ko na saka abincin akan harshe na zan iya haɗiyewa har ya wuce ta cikin maƙogwarona da ya bushe kamar ƙasar Sahara a cikin tsananin zafin rana. Ki ci abinci mana, na jiyo murya Anta Sawama. Boyayye ajiya zuciya na sauke ina ɗan gyara zamana. Na buɗe baki zan yi magana kenan na ji wani kuka ya ƙwace min mai matuƙar sauti. Hakan ne ya ja hankulansa gare ni. Na kifa kaina akan gwiwoyina ina rera kukan daga can ƙasan zuciyata.
Wannan kukan kuma na me, Amatullah?
Anta Sawama ta jefo min tambayar cikin tsananin kulawa yayin da take ɗago kaina da na kife shi tana share min hawayena. Ya kamata ki yayyafa zuciyarki ruwan sanyi. Tun san da kika shigo cikin gidan nan fa kuka kawai kike yi. Ko daidai da minti guda baki bar idanunki sun huta ba. Ya kamata ki tausaya a kanki. Numfashi mai zafi na ja na fesar daga bakina kafin na samu damar cewa,
Anti, dan Allah ku yarda da ni. Wallahi tunda na sa kafa na fita daga gidan nan ban taɓa aikata wani abu da na san cewa Allah ya haramta shi da gangan ba. Na iyaka ƙoƙarin kiyaye kaina daga faɗa cikin halaka da fushin Ubangiji na.
Ta ɗaga mana hannu alamar magana ta isa haka. Dole na ja bakina ne masa linzami. Mu gama cin abincin sai mai magana. Ban iya ce mata komai ba illa jinjina kaina kawai da nai. Haka aka ci gaba da cin abincin, sai dai ni kam ina ci ne kawai, ba wai dan ina jin ɗanɗanon abincin akan harshe na ba. Haka nan ba dan ina son cin abincin ba, haka na ci gaba da tuttura shi har muka gama ci. Muka tattare wajen tare da Anti Zulaiha muka wanke kwanukan. Na da na zauna a ɗaki ina ta tsammanin ko Anti Sawama za ta aiko a kira ni, ta bani damar fayyace musu komai, amma ba ta yi hakan ba. Haka muka kwana ba tare da wani ya ce mun ci kanki ba. Na yanki dare na kuka mai tsanani har sai da na ji numfashina yana cushewa waje guda kafin na tsagaita. Na tashi na fita na ɗauro alwala na zo na fuskanci alƙibla na tada kabara. Raka'a biyu ne na fashe wa Ubangiji da kuka a cikin sujadata ta ƙarshe. Daren rana ban iya rintsawa ba, hakan ya sa washe gari na tashi da wani zazzafan zazzaɓi mai dafa jiki. Yana kwance a ɗakin Umar ya shigo ya iske ni a haka. Ya ruga je sanar da Anti Sawama. Ta zo ta ɗago ni ta ji jikina ya ɗau zafi. Ta sa Umar ya kira ya Alhassan ya zo ya kai ni asibiti, yayin da ta umarci Anti Zulaiha da ta raka ni, saboda a gidan ta kwana. Dan a daren jiya na ji tana waya da mijinta yana shaida mata yau zai dawo daga tafiyar da ya. Hijabi na saka na tashi tsaye yayin da Anti Zulaiha ta riƙe mana hannuna saboda yadda jiri yake ta faman kai na ƙasa. Alhassan, idan kun je a yi mata duk wani gwaje-gwaje da ya kamata. Cikin rashin fahimta inda zantukan nata suka nufa ya ce, wasu irin gwaje-gwaje kuma kenan, Umma? Na yi tunanin ai zazzaɓi ne kawai.
A yi mata gwajin dukkanin wasu cututtuka, ciki har da na cuta mai karya garkuwar jiki da kuma gwajin ciki.
Take na ji ƙirjina ya buga kwatankwacin irin buga da maƙeri yake yi wa ƙarfe da dukkanin ƙarfinsa. Kalaman Anti Sawama sun karye min da zuciya tare da haifar da wasu wasi a cikin zuciyata. Mamaki ya cika ni, sai dai na gaza juyawa na kalle ta kamar yadda na kasa ɗaga ƙafafuna na bar wajen. Sai da Anti Zulaiha ta ja hannuna muka bar wajen kafin na dawo cikin hayyacina.
Haka muka fita, muka nemi a daidaita muka shiga zuwa asibitin. Muna zuwa aka karɓe ni, aka yi mana dukkanin wasu gwaje-gwajen da suka dace da ni, ciki kuwa har da waɗanda Anti Sawama ta lissafa. To dama me kike tsammani? Ai kowa ya sai rariya dama ya san za ta zub da ruwa. Kuma a ƙa'ida wannan shine daidai a yi miki gwaje-gwajen komai, ko da ke a karan kanki kin san biki aikata komai ba. Amma wannan barin gidan da kika yi shi ya karya duk wani yadda da aminci da za a iya miki. To, Allah dai ya sa duk masu irin wannan ɗabi'a su gane gaskiya tun kafin lokaci ya ƙure musu. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin saurare.